Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu samu a very good and effective engagement tsakanin Kibla FM da wani bawan Allah wanda sunan shi a Sheikh Sharifi Sadiq, jika ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan a Sharifi, wato waɗanda suka san shi sun san shi cewa kamar abin da yake bai dangance ma'aiki ba, inda ba kira Allah ko ma'aiki, bai so, bai da lokacin wannan abin. Amma in dai an kira sunan Allah da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su za ka gan kamar su da yawa wurin hidiman shi yake. Duk waɗanda suka san shi haka suka tabbatar suka gama Kibla FM. To mun same shi a wannan lokaci ya zo mu yi magana game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wasu key wato connection da za mu link da wannan maganan nan game da wannan zamanin da muke ciki. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu. Akwai shirye-shirye mu kan site, akwai kuma nambobin mu da ake a ɗauka ai kira. In mutum kana da wani tambaya, za ka kira ka zo ka yi, bawan Allah ya mana bayani. Again, www.kiblafm.com. Sannan kuma YouTube na Kibla FM kuma ku subscribe wannan YouTube channel, ku danna notification. Wannan wurin nan kuma in kuka danna notification kuka kuma subscribe, da an soma shirye-shirye kuma aka baku, an baku alert, kun samu wannan alert nan zai bar kusan kaman we live on Kibla FM. Akan haka muna ma a Sheikh a Sayyid wato Sharifi Sadiq sallama na musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna maka Muna fata da kada iyali duka kuna lafiya.
Ina muku fata. Alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi da murnan shiga wannan wata mai albarka.
Awesome, mun gode ƙwarai. Allah sa ya amfanar da mu dukanmu wannan wata mai albarka.
Amin, amin.
A Sheikh.
Amin, amin.
Wannan wata mai albarka. Ina ce cikin rayuwar ni da kai ba mu taba ga irin wannan shekaran gaba. Shine shekaran da yake a wani wato jarabta na wannan annoba wanda yake ya zama sabuwar abu. A ta shirye-shiryen da ake yi na maulidi wurare da dama duniya an sake shani ya sake, wasu maulidi ma an cancel. To yanzu masoyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk duniya wasu su sun kasa su fahimta shin ya za su yi wato nuna soyayyansu, do sun saba samun suna fitowa cikin jama'a su yi wannan murna tare. To yanzu kuma ga su an waye gari ba ya yi wannan taruwa na wurare da dama. Ina son ka doki wani minti 10 ka muna bayani yanda ake nuna wato murna aihuwan manzon Allah a cikin irin wannan yanayin da muka sinti kawunanmu. Ya so mun biyo da tambaya kuma na biyu ko wato a segment na biyun da za a kara muna bayani. Bismillah, a Sheikh a Sharifi wato Siddiq on Kibla FM, duniya ana sauraron ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. A ‘yan uwa cikin addinin musulunci, bayan na gabatar da gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina mana fatan alkhairi. Allah kuma ya ba mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya sa mu dace. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na aiko ka dan ka zamanto rahama ne ga dukkanin talakai. Saboda in an ce alamina, wato duk abin da yake ba Allah ba, annabi rahama ne gare shi. To duk abin da aka ce kai rahama ne gare shi, to wannan abin yana nufi shi zai koya maka yadda za ka yi rayuwa ka zauna lafiya, ya za ka yi rayuwa ka dace, ya duk wani mafita, duk matsala idan ka shiga, ya za ka yi ka samu matsala. In wannan abin bai samun maka matsala ba, to bai zama rahama a gare ka ba.
Kenan a ce kowane yanayi idan ya zo mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya samar mana mafita akan wannan abin, shi yasa zai zama mana rahama, sallallahu alaihi wasallam. To kamar irin wannan yanayi da ka faɗa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya riga ya ajiye shi kamar wanda abu ne da za mu koyi da shi. Shi yasa duk Annabi bai da sirri. Kamar yanzu yanda kai kana da sirri, abin da ya shafe ka da kai da iyalanka, ba wanda za a yi ka zo waje ka faɗa, ko kuma wani ya zo ya faɗa, ko ka faɗa wani. Amma Annabi har abin da ya shafe shi, shi da iyalan shi, za a faɗa mana ga yanda yake da iyalan shi, ga yanda yake zama da iyalan shi, ga yanda yake cin abinci da iyalan shi, ga duk wani abu na Annabi babu sirri a ciki, saboda ana so mu yi koyi da shi. To shi yasa ya kamata mu fahimci Annabi a matsayin wanda Allah ya aiko shi ya koya mana rayuwa bi ma'ana hal'ausa, wato ta ma'ananta mai faɗi. Kamar yadda Annabi ya zo ya koya maka sallah, inda ya ce "Sallu kama ra'aytumuni usalli", haka kuma ya zo ya koya maka azumi, haka kuma ya zo ya koya maka haji, inda yake cewa "Khuzu anni manasikakum". To haka Annabi kuma ya zo ya koya maka tafiya, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka zauna kai da matarka, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka zauna da 'ya'yanka, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka zauna da makiyi, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka siya, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka siyar, haka Annabi ya zo ya koya maka yadda zaka zauna da wanda yake wato masoyinka. To ta wannan sai mu ce murna da haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tattaru ne a cikin yaya za ka yi koyi da shi. Misali, irin wannan wata ya zo, sai muna tunawa da Annabi, sai in tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da mayunwata, waɗanda ba su da shi, waɗanda suke jin yunwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da su. Sai in ga cewa to wannan ina yin taro, a zo a kira malamai, a yi wa'azi, a ci a sha, amma yanzu ba dama in yi wannan. To why not in ɗauki wannan kuɗin in je asibiti, waɗanda ba su da kuɗin da za su biya bill, in biya musu bill, waɗanda ba su da abincin da za su ci, in je gidajensu in kai musu abinci, in siya mutum abincin wata 3, wata 6, waɗanda ba su da kuɗin da za su taimaka wa 'ya'yansu, in je in biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, in biya musu kuɗin makaranta, waɗanda suke prison, waɗanda yake misali kuɗi ne bashi ake bin su, ko kuma an ci taron su wani bill sun kasa biya, to sai in je in biya musu, in fitar da su. Wannan kamar na 'yanta wani bawa ne, kamar wani rai ne yake cikin wata masifa, sai na fitar da shi. To wayannan hanyoyi ne wanda yake za a iya bi wato a yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaddara ban da kuɗi, sai in tuna cewa to Annabi ya ce a sada zumunta, sai in tashi in dinga da masoyana, ƴan uwana mata da maza, in dinga zuwa ina ziyartar su, ce na zo na kawo muku ziyara ne saboda Allah.
Kibla FM.
Duk wannan hanyoyi ne da mutum zai yi maulidi. To wani hanya kuma zan yi maulidi nuna wato murna haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine idan ni da wani akwai faɗa tsakaninmu, sai in duba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kyau gaba, mu daina adawa, haɗin kai shi yafi, mu dinga son junanmu. Sai in je in nuna masa cewa na yafe masa in shi ya min laifi, in kuma ni na mai laifi, in je in nema ya yafe min. Duka waɗannan hanyoyi ne da za mu bi ta hanya da za mu dinga wato nuna farin cikin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wanda yake za mu nuna wa duniya cewa mu masu zaman lafiya ne. Wato ina magana har waɗanda yake ba musulmai ba, duk wayannan hanyoyi ne da za mu nuna musu cewa wato hanya ce wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan da muke murna shigan watan shi da ya zo, to ga irin abin da ya koyar mana. To waɗannan hanyoyi ne daban-daban waɗanda yake za a bi a yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Excellent, excellent. Mun gode ƙwarai da wannan wato opening bayanat da muka ji a bakin Sharifi wato Siddiq, a Sheikh Sharifi Siddiq shi ke tare da mu on Qibla FM. Wato wasu yana ba su mamaki kamar an ce wai jikan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Kagan waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, za ku tuna gabanin kai wurin nan, Sheikh, maganan da Sheikh nge yayi, wato ya yi magana mai nauyi. Wato a while back on Qibla FM Na yi wannan wato magana ba da wannan harshe ba, mata wani ɓangare, cewa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, mutum ne mai son talakawa, yana son yana in kana cikin tsanani ya kawo maka sauƙi. To yanzu maulidin da ake yin, da ake zuwa a tattaru a kashe arzikin kuɗi da sauransu domin a talakawa za a ci a sha, shaka waye gari ga wannan annoba, da yawan mutane sun riƙe arzikinsu sun bar wannan hidiman. Na ce me yasa ba su bin talakawan su yi musu wannan hidiman, su bi wanda suke buƙata su yi musu irin shi? Shek ya ƙara ya ce ga wasu musulmai suna cikin hospital, suna da hospital bills, suna jinya, ba su da kuɗi. Wanga duka hidima ne inda ma'aiki na nan da rai da abin da zai yi kenan. In kana son shi, kana celebrate haihuwan shi, wai ka tafi ka yi wannan hidiman nan duka, wai maulidi ne. Wani na nan ana bin shi bashi, bashin wani kuɗi kaɗan ne da yake bai fi karfinka ba, an je an kulle shi, yana neman sauƙi, ka tafi ka je ka taimaka mishi, wai maulidi ne. Gashi maganan da shekin ya yi duka in line, gaskiyan magana kenan, so manzon Allah kenan, domin aikin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Za mu yi wato magana kuma game da sharifai, sannan mu ci gaba. Sharifai, in aka ce sharifi, wato da yawan mu da muka yi tambaya sha ce muna jinin manzon Allah su ne sharifan kenan, su ne jinin manzon Allah. To kaga wani lokaci ni kuma na yi tambaya aka ce mini wai jinin manzon Allah kenan. Sai na ce na tambaya kaman arwa yau akwai jinin manzon Allah da za a gane? Sai na samu aka yi bayani aka ce eh akwai. To abin da mutum baka sani ba shi kake tambaya, kuma in an ce maka eh baka ka karyata shi dai kana da wani abu da yake zai karyata abin. Ka gani? To ni da aka ce mini eh akwai, sai na yi tunani na ce okay, yau in dai aka biya bin ɗaya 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 an gane wani abu. Amma yanzu sai wasu suka muka yi tambaya kuma, shin Afirka kuma ana samun jinin ma'aiki? Sai aka ce muna eh. To wurin kuma sai muka yi tambaya ta kaka, sai aka ce muna ka mun manta kamar sahabban manzon Allah cikin su jinin su sun zo Afirka sun zama wurin, sun kafa wato zama wurin da shekaru. Mun manta da wannan abubuwan duka, sai muka ja baya. Aka ce kuma akwai wasu sharifan nan kuma daga Najeriya. Sai muka ce daga arewa kuma? Aka ce eh. Aka ce akwai wasu, muka ce daga to wannan mun yi tambaya ana ba mu bayani ɗaya bayan ɗaya. Amma sharifi, matsayinka na jini ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina son kai muna bayani sharifai su wane ne, kuma wanda suke karyatawa cewa kaman bai yiwa wannan zamanin ga ku sharifan, me za ka gama wannan bayan Allah na amuna bayani on Qibla FM. Kana da wani minti 10 sannan mu je next segment. Bismillah, wato Sheikh Sharifi Sadiq.
Na'am. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. A yawanci ban cika son magana akan sharifai ba, to amma tunda wannan abu ne da za mu amfanar da jama'a wannan to abin da zan ce a nan shine, wato duk wanda ya san tarihi, in mutum ba jahili ba ne shi, ya san cewa akwai jikokin Annabi ila yaumil qiyama, tunda Annabi ya haihu kuma Sayyidatuna Fatima ta haihu, wayannan 'ya'yan nata sun haihu. Sayyidina Ali wanda yake bayan na Fatima ya yi aure, ya haifa, wanda 'ya'yan shi wanda ba na Fatima ba ana ce musu Alawiyun, su ma kuma sharifai ne, saboda muna da gida kamar Alu Ali, Alu Abbas, Alu Aqil, Alu Ja'far, duk wa'annan dangin su ila yawmil qiyama sharifai ne. Amma manyan sharifai wanda yake su ne a gaba-gaba su ne 'ya'yan na Fatima waɗanda suka fito ta ƙarƙashin wato Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, kuma kowa ya san cewa suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna haifa wato har yanzu. To abin da ya sa wayansu suke ganin wannan, duk mutumin da ya san tarihi ya san abubuwan da suka faru, wanda faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe da ya faru har sharifai suka wato tarwatsa a duniya. To wannan shine yake kawo sai ka ga wani sharifin ya je can ya zauna, in ya je wajen ya aure, sai ka ga an samu Wato zuriyansa su ma, tunda dangin ya danganta zuwa ga Annabi, kaga dole a ce musu sharifai. Wato misali yanzu zan gaya maka, kamar yanzu gidanmu, Maulanmu Sharif Abdulmajid, kaga duk wanda ya san shi ya fito, shi kadai ya fito daga gidansu daga Sudan, amma mahaifin shi dan Morocco ne, mahaifiyar shi 'yar Algeria ce, amma sai suka taso suka je suka zauna a Sudan suka haife su. Shi kuma sai ya taso wajen yin da'awa da wajen bin shehunan shi, yana yin da'awa, sai ya zo ya zama ya samu istikrari a Najeriya. Sai mu shi kaga ba ɗan Najeriya ba ne, amma mu iyayenmu sai ya haife su a Najeriya. Ka gani, mu ma kuma sai aka ci gaba da wato haifanmu. To saboda haka babban abin da ake gane sharifi da shi shine ingancin sarsalar mutum. Babu wani abu da ake gane sharifi da shi in ba ingancin sarsalar shi, a ce tun daga kan mutum ya faru har zuwa kan Manzon Allah, wanda yake ba forgery ba ne, da gaske ne sarsalar ta inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ake duba. Ba a duba wai ko baki ko ba wannan ba, saboda yanayi. Misali yanzu ai zan iya zuwa Ghana in yi aure, ko kuma in je Algeria in yi aure. Ka gani? To auren nan da na yi ya sa ina da dangi a Algeria, ko kuma ina da dangi a Ghana, ko ina da dangi misali a Ethiopia. Saboda wannan auren, inda ‘ya'yana da zan haifa za su zama za su bi uwarsu su koma Ethiopia, su je su zauna ga baki ɗaya, su kuma su yi aure su a haifa, kaga ga baki ɗaya za a ce su ‘yan garin ne, amma da za a ce su bi asalin su, sai a ce baban su asalin shi ɗan Najeriya ne. To wayannan tafarru'in yana kawowa. To yanzu ba za a ce wai dan sun koma can Ethiopia, misali inda za a bi jinin su, kaga dole a ga jinin su nawa ne. Ka fahimta? To saboda haka ingancin jini shi yake kawo a gane cewa wane sharifi ne ingantacce, yana da salsalar tun daga kan shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yawanci wa'yansu zaka ga suna cewa wai sharifai su ne wanda wuta baya kona su, wannan ba haka ba ne samsam, baya daga cikin ka'idar ilimi. Shi magana wuta karama ce, ko kuma mutum ya ci maganin wuta kamar yadda makera suna ci, wannan suke cin wuta, duk wannan shine. Amma maganan cewa a gane sharifi ingantacce shine salsalar shi ta inganta zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin na zan ɗauki wannan dama in gargaɗi waɗanda su kuma suke yin wato ƙarya su danganta kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ba sharifan ba ne, wannan akwai hallaka. Su kuma waɗanda suke faɗan cewa su shari'a wato babu sharifan, wannan yana nuna jahilcin mutum, saboda jahili ne ƙarara zai ce babu sharifai, saboda duk mutumin da ya san tarihi kuma ya san yadda komai ya faru ba zai yi inkarin wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu 'ya'yan shi suna nan, kuma ko ta ina suka fito, wannan ba shi ba ne magana. Ingancin salsala ita ce take nuna mana cewa wane ya danganci Annabi ko bai dangance shi ba. Wallahu a'lam.
Excellent. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, wato a Sheikh Sharifi Sadiq shi ke tare da mu, mazaunin wato Abuja a kuma mutumin wato Lagos Agege. A shi ke tare da mu yana muna bayani ɗaya bayan ɗaya a zance mahaifi sallallahu alaihi wasallam, inda yake murna sosai kenan yana magana ma'aiki. Wanda suka san shi, wai murnan shi kana son ka gan shi yana murmushi, hankalin shi na kwance, wai ka kawo zance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Sheikh, wa'anga wato jinin ma'aikin da suka saura zamanin mun ga, akwai wasu mutane ba su wasa da su, sun riƙa su da muhimmanci ƙwarai. Sai wasu suka ce kaman wai jinin ma'aiki bai make any difference, ba wani wanga ba ne da sauransu. To ina son ka gaya muna me yasa jinin ma'aiki ya zamo wato very important tun asali har yau, me yasa jinin shi ya zama very important? Na bismillah.
Akramakallah, ai duk mutum musulmi idan aka ce maka jinin ma'aiki, wannan kawai ya isa a ce ya yi making din difference. Ai a jinin Annabi fa ake maka magana. In aka ce dan Annabi, dan Annabi ne wannan. Zan baka wani tarihi. Wani uncle ɗina ya je Ilori, lokacin bai siya mota ba, sai shehunan garin suka fito suna raka shi, za a raka shi ya shiga mota ya koma Lagos. Sai aka fito bayan shi ana zikiri, ana raka shi, ana girmama shi. To daga ɗaya masu rakawan Sai ɗaya ya ga wani abokin shi, to wannan abokin ya tsaya suna gaisa, shi kuma wannan abokin Kirista ne. Sai wani abokin ce, kai, wannan wani babban malami ne haka, dukkan ku manya kuka biyo shi haka kuna girmama shi. Sai ce, kai, wannan dan annabinmu ne. Kaga shi yana so ya ce mai ai muna girmama dan annabinmu. Sai wannan Kiristan ya ce masa, subhanallahi, dan annabinku ne kuka bar shi yana takawa da kafa? Ya ce mu in mu Jesus ne yake da ɗa, za ku ga yadda za mu masa. Kaga a hankalce kenan bayan da za a yi ka ce maka wannan ya danganci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai bai da bai wato bai make it difference. Kamar yadda Annabi yake difference, haka ƴaƴan shi, jinin shi baki ɗaya ba irin kowa ba ne. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa jinin Annabi daban ne da kowa, ba iri ɗaya ba ne da kowa. Shi yasa shi a mazhabin shi ma ya ce wanda ba sharifi ba ba zai auri sharifiya ba, saboda kakka ji cewa kai da su ɗaya ne.
Na'am.
Ka ji abin da Ibnu Kathir ya ce, Ibnu Kasir a cikin tafsirin shi, Ibnu Kasir a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan jumhurin malamai sun tafi akan cewa tafsirin shine Allah ya ce ni wato saƙon da na zo na kawo muku na Allah, shiryar da ku da na zo na, bana buƙatar lada a wajen ku, sai dai ku so 'yan gidana, wato sharifai kenan, ku dinga son su, abin da nake so ku saka min da shi kenan. To amma wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin tafsirai uku da aka yi wa wannan ayar. Amma Ibnu Kathir sai ya ce shi bai ɗauki wannan tafsirin ba, ya ɗauki tafsirin Abdullahi ibn Abbas wanda yake ba wannan tafsirin ba. To amma ka ji, saboda ya kaddamar da uzuri sai ya ce wannan ba muna kokwantan wato wasilci da Annabi ya bari akan 'yan gidansa ba ne. Sai ce saboda su 'yan gidan Annabi wajibi ne a girmama su. Ka ji wajibi, in an ce wajibi wato in baka yi ba kana da laifi. Wajibi ne kuma a kyautata musu, wajibi ne a dinga girmama su. Sai ce fa innahum min zurriyatin tahiratin, saboda su sharifai wato ƴaƴa ne, tsatso ne masu tsarki.
Kibla FM.
Min ashrafi baitin wujida ala wajhil ardi, saboda su sun fito daga gida waɗanda yake babu gida kaman gidan da suka fito a bisa a duniya gabaki ɗaya.
Na'am.
Ya ce su ne masu alfahari, su ne masu nasaba, su ne masu dangi, babu wani wanda ya kai su a duniya gabaki ɗaya. To wannan kenan a wato kama wanda ba malamai suke wato ballantana kuma irin yanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam din yayi magana. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abu guda biyu. Wannan abu guda biyun sai ya ce na bar muku littafin Allah, Alkur'ani kenan. Wato duk abin da yake cikin Alkur'ani ku bi shi, duk abin da kuke so za ku dace ku ba Alkur'ani. Na biyu, abin da na biyu na bar muku shine yan gidana, ku riƙe igiyarsu, wato ku dinga son su, ku dinga taimaka musu. Kaga akwai riwayar da ta ce Alkur'ani da sunna ko? To amma wannan bai zama ingantacce kamar yadda wannan hadisin ya inganta ba, saboda shi wannan hadisin da muka maka na Alkur'ani wa itrati ahli baiti yana cikin Bukhari da Muslim. Ka gani? Amma shi wancan ko bai ma daga cikin, baya daga cikin sahihaini. Saboda haka wannan a ka'idan malaman hadisi ya fi shi inganta. Ka gani? Sayyidina Abubakar yana cewa ku kiyaye Annabi, ku kiyaye urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, ku kiyaye Annaba a cikin 'yan gidansa. Wato ka ji tsoron Annaba a cikin 'yan gidansa, wato ka dinga kiyaye mutuncin 'yan gidan Annabi. In baka kiyaye ba, wato za ka haɗu da fushin Annabi. Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Ali, in sadar da zumuntan 'ya'yan Annabi ya fi min da in sadar da zumuntan 'ya'yana. Kaga wato 'ya'yan Annabi sun fi 'ya'yana. Ka gani? Wato da in kyautata wa 'ya'yan Annabi, in ciyar da su, in girmama su, in faranta musu, ya fi min a kai a wajena da in faranta wa 'ya'yana. Sayyidina Umar ya ce wa Sayyidina Abbas, yake cewa musuluncinka da ka musulunta ya fi min akan musuluncin babana. Ya ce saboda Annabi ya yi farin ciki da musuluncinka. Na wannan Sayyidina Abbas ya zo ya samu Annabi, ya ce masa ya Rasulallahi, wannan riwayar ta Imamu Ahmad, ya ce ya Rasulallahi, muna tafiya sai mu ga Qurayshawa sun haɗu suna farin ciki suna jin daɗi.
Amma idan muka zo wajen mu 'yan gidanka, sai mu ga sun yi shiru, sun ja aji, har ma suna ɗan fushi. Sai Annabi ya ce, to wallahi babu wanda zai yi imani, babu wanda imani zai tabbata a cikin zuciyar shi in dai bai so ku ba dan Allah kuma da cewa ku ‘ya'yana ne.
Kibla FM, Kibla FM.
To, kaga wannan, idan muka duba wannan kaɗan daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mahimmancin 'yan gidan shi, kaga wannan ashe su daban ne, su special ne, su special ne 'ya'yan gidan Annabi. Saboda haka kuma ko da ba aya ba hadisi, a ce wannan sun danganci Annabi ya isa. Ai almudafu ya tasharrafu bima udifa ilaihi. Abin da aka jingina yana samun girma ne da a ce wannan ya samu girma saboda abin da aka jingina shi. Yanzu misali a ce maka kai dan president ne, ai kallon da za a dinga maka daban. To ina ga kuma a ce wannan dan Annabi ne, wannan ba wani abu ma da ya kai su. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa wa akramihim nafsan, Annabi ya fi kowa, Annabi ya fi kowa. Wa sihiran wa nisbatan, Shehu ya ce dangin Annabi sun fi kowa, sirikin Annabi ya fi kowa. Ka gani? Saboda haka wannan a ce ma wai me ya zama da su special, wannan abu ne wanda yake sai dai mutumin da bai san kimar Annabi ba. Jinin Annabi sun fi kowa alal itlaki, babu wanda ya kai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu, saboda jini ne tsarkakakke, jini ne da ya fito daga manzon Allah, tsokoki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jini ne wanda yake babu wani jini da ya kusanci da su, saboda su jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Masha Allah, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sharifu Siddiq, shike muna bayani, wato jika ne jini na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani na nan kai ka ce ka ba ka da kaman akwai jini ma'aiki arwa yau ba, ko wani jikokin shi ba ka da ba. To gashi nan bawa Allah ga wanda suka yadda suna girmama shi, kai kuma da kace ba ka yadda ba, muna request ka show mishi respect. In akwai wani tambaya ne ba ka fahimce ba, to bawan Allah ka mishi tambaya ya yi maka bayani ka gane maganan kenan. Yasa haka yanda muke mishi tambayan domin mu gane ne, kai kuma da za ka yi tambaya, ka yi tambaya domin ka gane shi warware wani abu. Amma ka ce kai ba ka da ba, karya ne kawai, a baka fada wani ba. Kibla FM shi muke cewa ba zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kuma kira gaya. Yanzu Sheikh, jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Banda Sayyida Fatimatu Zahra, akwai inda jinin kuma ya fito, ko dai wannan wuri ɗayan kawai ne?
Yau ai na yi bayani na ce akwai Alu Ali. Alu Ali sun kasu kashi biyu. Akwai ƴaƴan Sayyidatuna Fatima wanda Sayyidina Ali ya haifa tare da Sayyidatuna Fatima. Waɗannan su ne ainihin sharifai wanda yake sun fito daga ƙarƙashin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, wanda lokacin da ayan nan ta sauka da Allah ya cewa innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira. Kaga ai siyakin ayar, yanda ayar ta koro, ya sauka ne akan matan manzon Allah, amma Annabi shi yake fassara Alkur'ani. Sai Annabi ya ɗauki fassaran sai ya lulluɓa sai da Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, sai ya lulluɓe su a cikin bargo. Yasa ake ce musu ahlu aba. Sai yake cewa Allahumma, Allahumma haula'i ahlu baiti, wa'annan su ne 'yan gidana, azhib anhum rijsa, Allah ka tafiyar da ƙazanta tare da su. Kaga sai zamanto wancan ayar ga siyakinta, siyaki ya fi sababin nuzul ƙarfi, amma a nan tunda ya haɗu da fassarar manzon Allah, sai a ɗauki yanzu wa'annan su Annabi yake nufi da su ne ahlu baiti asali, matan Annabi sai su zamanto a cikin tabi'iya. Saboda haka asalin ahlu baitin manzon Allah, wato wanda yake su ne fidirazil awwal, waɗanda yake su ne suka cancanci komai, duk wani abu, su ne wanda suka fito ta wato a Fatimiyun, ƴaƴan na Fatima. To amma akwai Alu Ali wanda Sayyidina Ali ya haifa da wani matan ba da Nana Fatima ba. Su wa'annan sharifan ana ce musu Alawiyun. Akwai ɓangaren Sayyidina Abbas, Alu Abbas, waɗanda suka fito daga dangin shi tun daga shi ila yawmil qiyama. Akwai Alu Ja'far, akwai Alu Aqil. To wa'annan gaba ɗaya sharifai ne, sannan kuma ba sa cin zakka. Eh, su wa'annan ba sa cin zakka, amma sauran abubuwa da cewa asalin shariftaka, to 'ya'yan na Fatima ne.
Na'am, excellent. Kuma a Sheikh, Tsakanin wannan wato ɓangarorin nan, kai wani ɓangare ne kai? Wato ta wurin ɓangaren Sayyida Fatima ne ko da wurin ɓangaren auren da Saidi Ali ya yi ta bayan Sayyida Fatima ta rasu?
Eh, ni bi iznillahi ni a ɓangaren na Fatima ne, kuma ɓangaren Sayyidina Hassan.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode, mun gode ƙwarai da wannan bayani. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu bawon Allah mai suna a Sheikh Sharif, wato Sharifi a Siddiq, wato jini ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In jika ne yake magana zance ma'aiki, a kasa an kai inda aka kai kenan. Kuma abin da yake yana jin daɗi yana yin ke da yayi magana game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kare wato mutuncin ma'aiki tun da aka so a yi wasa da shi, tashin shi kenan. Kuma Kibla FM yana nan tare da mu, muna godiya ƙwarai. Sannan kuma Sheikh, yanzu muka zo wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya soma wato aihuwa, wani lokaci ne, ta wani lokaci ne jinin shi ya fara shiga Africa? In ka ta wani lokaci ne ya fara shiga wannan wuraren nan? Domin mun je dai wai akwai sahabbai da yawa da suka zo, shi da kanshi person ya zo ne ko da jinin shi suka shigo, suka zo suka kafa wannan zuriyar nan? Na'am.
Eh, jinin shi ne suka yadu lokacin da ai idan baka manta ba, kaga Sayyidina Ali ma shi ma ya koma Iraq. A Iraq yayi mulkin shi.
Gaskiya ne.
Kaga lokacin yawa Muawiya shi kuma ya dawo wajejen Sham. Lokacin aka ce Sham, kaga Suriya, Palestine, Lebanon, lokacin duk su ne Sham. Ka gani? Amma yanzu aka ce Sham ana nufin Suriya. To a lokacin kaga in ka duba ai a Egypt Africa ne. Ka gani? To kuma an samu sahabbai waɗanda suka zo har wajen irin su Amr bin As, sun yi gwamna a wajen da sauransu. To tun lokacin za a ga cewa sahabbai sun yaɗu. To bayan haka, bayan su da aka zo bayan su Umayyawa, aka zo bayan Abbasiyawa, aka zo yaƙi da yasa aka yi wannan, to shine duk sai aka yaɗu, aka fuffuta, wayan suka zo Morocco, wayan suka zo Algeria. To haka kaga duk wannan a Afirka ne. Kamar yadda tambayan da zaka yi, aka yi misali mazhabin Malikiya ya zo mana nan, kaga ai daga irin su Morocco ne ya zo mana. Sai a samu wani malami a can misali, sai wani ya je karatu a wajen shi, sai ya zo kamar ɓangaren Najeriya. To wannan karatun da ya sai ya zo ya karantar da mu, sai wannan mazhabin ya tabbata a nan. Kaga saboda in ka je kamar Asia, za ka ga mazhabin Abu Hanifa ne ya zo musu. To ya aka ya zo musu? Wani ne ya je karatun mazhabin Abu Hanifa, sai aka kai musu wajen, wani aka fara kansu, sai ya yaɗu da su. To haka ne kuma yaɗuwa, wannan ya tashi daga nan ya je wannan garin ya aure takayya, har ya zamanto an yaɗu a wajen, ya haihu a wajen. Kamar misali yanzu za ka ga cewa kamar ana bani labarin cewa duk wanda za ka gan shi tsantsan Bahaushe a Ghana, za ka ga ba ɗan Ghana ba ne, sai ga ɗan Najeriya ne majority. Ka gani? Saboda asali yawa, kaga wani ma yanzu muka ce mai ina ne garin su a Najeriya bai sani ba, saboda maybe asalin iyayen shi da suka zo ba su gaya musu ba. Ka gani? Amma za a gaya maka ce asalin Bahaushe tsantsa a Ghana ɗan Najeriya ne.
Haka nan ne.
Kaga wato me ya kai iyayen shi can? Kasuwanci. Na je Sudan na zauna, za a ga akwai Hausawa tsantsa, mun haɗu da su. Wani sai ya ce iyayen sun ce musu Katsinawa ne, wani su ce su Sakkwatawa ne, amma ba su san ma yanzu yanda family ɗin su suke ba. Ka gani? Wayansu zuwa haji ne aka je ba a ƙarasa ba, Allah ya suka zauna a can aka aure aka haifa, wayansu kuma kasuwanci ne ya kai su. To kaga duk irin wayannan shine yake sa sai mutum ya je ya zama ya samu dangi a wani waje. Wannan shine abin da ya sa duk aka tarwatsa har aka kai a wannan. Yanzu misali kamar yanzu ni inda nake, a ce sai in auri misali sai in auri Bayarabiya. Kaga yanzu ai da Allah ya jini muka jinin muka haihu da ita. Kaga yanzu ba za a duba wannan cewa Bayarabiya bace ko wani abu, wani abu ne yasa yanzu sai na aure ta, ko kuma na auri misali a ko Ibira ko wani yare masalan. Ka gane? To dole dai ba za a manta da wannan dangin nata ba, nata da ya fito daga jini na ba. Ka gani? Wani abu ne da ya kawo har muka haɗu da ita ko muka haɗu da ta haɗu da ni. To wannan shine yake kawo intishari, dalilin kasuwanci ko dalilin yaƙi ko dalilin tafiya. Haka sai ka je wani waje ka makale, sai ka haihu a nan wajen har Allah ya sa wato zuriya ta yaɗu. Wannan haka kuma musulunci ma ya yaɗu.
Na'am, na'am.
Wallahu a'lam.
Masha Allah, Sheikh, Tambaya na da zan yi maka kuma, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu, ku yi amfani da shirye-shirye mu kala-kala da muka zuba wurin nan. Akwai kuma nambobin da ake daukawa ai kira in mutum kana da wani tambaya, ka zo ka aje a ciki ko Allah bawon Allah zai muna bayani. Sheikh, sharifan an kuma fahimce kamar jini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna yawan tafiya, suna yawan tafiya, da wuya su zauna wuri ɗaya, yau suna nan, jibi suna nan, suna tafiya, suna move. Me ke sa su move around ɗin nan? Ina so a muna bayani. Bismillah, Sheikh.
Eh, na farko abin da zan ce, ka san kowa da inda Allah yake kaddara masa rayuwar shi.
Na'am.
Kowa da inda Allah yake kaddara wa rayuwar shi. Farko dai ya kamata musulman duniya su sani cewa sharifai suna da haƙƙi a kansu. To amma wani irin haƙƙi ne? Kowa da irin tsane wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba wa sharifai shawara a cikin Tabsiratul Anam cewa sharifai su yi karatu. Idan suka yi karatu suka zauna suna karantarwa, a same ka cewa sharifi kuma malami ne kai, zai yi sauƙi kaga mutane ana girmama ka. Saɓanin a ce a samu sharifi wato wanda ba malami ba, kaga wasu ba wannan hijabin zai iya shiga ciki a raina shi, wanda rainin kuma gaskiya hallaka ne zai janyo wa wato mutane. To amma za ka ga yawancin sharifan, yawancinsu asalin niyyar shine sharifi zai dinga tafiya tafiya saboda a samu albarkan shi. Wannan shine a samu albarkan shi, ya je ya gaida yan uwa, ya je ziyarci yan uwa da sauransu, ya je a samu albarkacin shi, a mai hidima, hidima gare su kuma alkhairi ne wannan. To amma babban abin da ake so da sharifi ya zama malami, ya zauna yana karantarwa, yana amfanarwa, wanda wannan shi yana kuma da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aikin da suka gada a gidansu. Allah ya sa mu dace.
Excellent. Wanda kuke sauraron mu a wannan lokaci, da akwai wasu tambaya, a mun bari a yi tambayan na kuma yi ƙoƙari tambayan nan aka zo a aje shi da ladabi, sannan kuma a aje shi kan topic nan. Bawon Allah da ke tare da mu ya amfana da mu, a mu ci amfanin tambayan nan. Shi yasa tambaya masu amfani ake so, wanda yake in an yi zai zama muna mun karatu, a ya warware muna mu ji karatu nan. Shi yasa wanda kuke sauraron mu on Kibla FM a wannan lokaci, za ku iya ku yi kira, ya so an ba ku dama ku miko tambayan nan. Again, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wurin nan ku doki nambobin nan. Za mu je to the phone line mu doko kira. Salamu alaikum, suna da kuma da ake kira. Eh, to mun samu calling ya drop. Eh, wannan kira ya drop. Yasa wanda za su kira kuma in aka kira a stay, a samu very good position a saya domin kiran ya fito with clarity, mu ji da kyau. Mun doki wani few a wannan lokacin, ga wani na kira, za mu koma back to the phone line mu je mu leka wake kiran nan, ya so mu ji tambaya. A kala ba mu jin ka, gyara sayuwanka. Salamu alaikum. Na wa alaikum salam. Kana nisa danwa. Oh boy, kalan gaskiya a yi ƙoƙari a sake kira, a yi ƙoƙari a sake kira. Wannan kiran kuma ya samu matsala na network, domin mun doki muna jin wannan kira kuma yana sallama salamu alaikum, amma ba mu ji abin da yake yana so ya faɗi ba. Muryan shi kuma networking ku inda kuke kira, in ka san inda kake sayawa ka samu good network ka saya wurin nan, ya so ka kira. Ya fi kaka kira kuma daga baya kuma ka ce to yanzu zaka masa inda yake zaka samu good signal, domin ƙarancin lokaci shi yasa yi ƙoƙari. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana da kan line, salam. Eh, wai mun ji daji daga nisa, wai Abdullahi daga Lagos, amma gaskiya ba mu jin a kiran nan. Line kuma ya yi busy, ya yi zafi, mutane duk bayya ana so a kira the same time from different different wato angles. Na'am, salam. Eh, check. Yan waye ku sake ku yi ƙoƙari ku reposition. Ba mu da wato abin da za mu ga muku, shi ku say a very good position sa'annan ku kira. Eh, ku say good position sa'annan a kiran nan domin a ji maganan ku. In ba ka ba, it's impossible. Salamu alaikum. Kana da kyan line, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Interesting. Muna sallama, kiran suna shigowa, muna sallama suna samu wannan difficulties, amma eventually zai stabilize. Mu ji tambaya. Salam. Salamu alaikum. Na salamu alaikum, caller da ke kira. To, mu ji mu try wani kuma wanda zai zo break ice nan. Inda wanda kai kuma naka na baka problem, sai ka park on the sideline, ya so mu da ka mu doki wanda yake suna da good signal su zo su soma wannan tambayoyin nan, ƙarancin lokacin mu. Salamu alaikum. To, bari mu duba ta wannan ɓangaren ga kuma. Salamu alaikum. Lafiya kalau, muryanka na nisa ma mun manage. Ya sunanka, daga na kake kira?
Alhamdulillah, sunana Sani Zubairu, ina kira daga Lagos, Nigeria.
Sani Zubairu daga Lagos, Nigeria. To, kada a 11 Cable FM. Menene tambayanka?
To alhamdulillah, wato ta Sheikh Umar, wato zan yi karin haske ne guda ɗaya, shi kuma yi tambaya insha Allah.
To, bismillah.
Farko ina so zan yi jan hankali akan ɗan uwa wanda ina gani suna tsara da suna sauraron program, kuma daga baya kuma suna ga sa zuwa platform suna wasu maganganu da bai dace ba. Wato ni abu da za mu ce mu alhamdulillah mu masoyan sharifai ne, kuma muna ciya da sharifai, mu yan ɗariƙa ne, kuma abu da ɗariƙa mu ta koya mana soyayyar sharifi. Duk mutumin da ya zo ya ce mana sharifi da ba ruwan ƙididdiga, abin da muke gani a tare da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In yayi ƙarya ruwansa, amma mutum da ya ce mana jikan Annabi Muhammadu ne, to mu za mu masa hidima gwargwadon soyayyar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wanda yake ganin bai da akwai sharifai ba, to shi kenan ba da mu, Allah ya kai mu kiyama, wallahi tallahi za su gane. Allah ya kai mu kiyama, wallahi za su gani. Ba wai muna magana ne, wannan Annabi Muhammadu ne ya faɗa. Duk wanda yake son alheri, kake son Allah, kake son Annabi, to ka zo sharifai. In ko ka je musu magana, wallahi tallahi mutum zai mutu ba imani, wallahi mutum zai mutu kafiri. Kafiri wallahi mutum zai mutu.
Wanda yake sharifan.
Wallahi mutane su kiyaye, wallahi su kiyaye jefan mummunan magana kan Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin kana magana sharifi ya bayyana abin gaba ɗaya, ya yi magana dalla dalla ga saboda su ga inda suke. To in ma ba sharifin ba ne, in dai kana zagin wanda kake ganin ba sharifi ba ne, wata ran zaka je ka zagi ainihin sharifin na gaske wanda ke jinin Annabi Muhammad da shakikin zaka zage shi. Kuma in ka zagi duk wanda ya zagi sharifi jinin ya zagi Annabi Muhammadu, duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu to ya zagi Allah. To ina zai je? Ina zai je? Addinin musulunci babu rahin ladabi. Addinin musulunci addini ne ke koyar da ladabi. Duk abin da aka maka da shi kai ladabi. Amma mutane sun zo Yahuda sun yaƙi hankalin su. Abin da suke nuna mutane kawai suna zo irin tunaninsu da tabarbarewarsu da rashin tarbiyyarsu da rashin albarkarsu, suna nuna mu yadda akan cewa babu sharifa. To wala ba mu yadda ba. Mu mun san akwai sharifa jinin Annabi Muhammadu, kuma muna neman albarkarsu, kuma su Annabi ya mana dan su, muna roƙon Allah ya mana dan su, muna da su yadda da mu, Allah ya yadda da mu, domin yadda su dar Allah to Allah ya sharifan nan, Allah ka sa ka jefa mana ƙaunar su a cikin zukatan mu. Allah ka jefa ƙaunar mu a cikin zukatan su, domin zukatan su in Allah ya raro ya gamu a cikin, to alfarma Annabi za su same da muke. To mu abu da zan ce kenan shine kawai abu da solution da nake shi. In sun ga dama su yi musu biyayya, in ba su ga dama ba mu je kiyama mu gani mun je mutum zai sa kansa, wallahi tallahi mu je. Jazakallahu khairan. Ma na gode, Allah saka da alheri.
Mun gode, mun gode dan uwa da ya kira daga wato Lagos, Nigeria yayi magana. Na'am, wa alaikum salam. Sharif yayi muna bayani. Na'am, bismillah.
Yawa, wato abin da saboda mu a tsarinmu muna son haɗin kai, shi yasa ba na so in wannan. Na farko da zan yi wannan, na ɗan yi magana akan tafsir Ibn Kathir. To amma idan kamar ƴan uwa ne waɗanda yake kamar wanda suke cewa su Ahlus Sunna ne, suke ganin ba sharifai, a na gaya mana na ce sai dai in jahili ne. Idan aka je ka duba Raddun Azhan na Sheikh Abubakar Gumi, ya a ƙarƙashin wannan ayar "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba", yayi magana ya ce sharifai ila yaumil qiyamati, ya ce ƴaƴan Annabi ila yaumil qiyamati. Yayi magana ya ce suna da cancanta mu girmama su, mu azzama su, mu kyautata musu. Yace wannan shine abin da Annabi yayi wannan. Ya faɗa ya ce tun daga kan Annabi har ila yaumil qiyamati, har yanzu. To kaga shi Sheikh Abubakar Gumi da yake yana da ilimi ya tabbatar a cikin tafsirin shi Raddun Azhan. Saboda haka duk wanda yake iddiyayin Ahlus Sunna, in dai mai ilimi ne ba jahili ba, Kuma bai raina wa kanshi wayo ba, to ba zai taɓa cewa ba sharifai ba, wallahu a'lam.
Mun gode, kuna sauraron mun Cable FM. Mun doki three more calls, three more. Sannan mu koma ta wato closing part of the program. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Barka da warhaka.
Barka, ya sunanka, daga na kake kira?
Abdullahi ne daga Lagos.
To, ana jin kan Cable FM.
Oh, masha Allah, mun gode da Allah. To, kuma Allah kara mana su Annabi Muhammadu.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Tambaya da ke da shi ne daga wurin Sharifi ne to. Da muna son don Allah ya taimaka ya muna bayani daga kakan shi wurin Hassan ko Husaini har zuwa kan shi. Mu ga wasu wane ne iyayen shi har zuwa kan shi, da abin da nake so da idan muna kamar yadda Shehu Tijjani, mun ji Shehu Tijjani dan Hassan dan Muhammad dan Ahmed, to muna so mu ji shi ma daga dan Hassan zuwa har zuwa kan shi, har zuwa kan shi da shi da yake magana yanzu. Abin da muke so a taimaka Sharifi
Ya yi bayani, amma dan wa, in all fairness, bari ka kuma yi maka wani tambaya nan, in all fairness. Kana ji? Tambayar da zai maka shine Ka tsakaninka da Allah nike son ka answer question now.
Ina jin.
Tsakaninka da Allah. Ka ji?
Na'am.
Ya sunan mahaifinka?
Ya sunan mahaifina Salu.
Ya shi kuma ya sunan mahaifin shi?
Sunan mahaifin shi Muhammadu.
Shi Muhammadu kuma ya sunan mahaifin shi?
Muhammadu sunan mahaifin shi Yusuf.
Shi Yusuf kuma ya sunan mahaifin shi?
To, dan wurin Yusuf nan din na saya. Wurin da na saya.
Yata tun da ka sa yanzu ga in aka je aka ce kaman ga gidan da ka fito, tun da ba san sunan mai shi ba kuma karya ne ko?
No, ba ka gane, ba karya ba ne.
Sai da ba kana karya ta jan kana so kana mishi dai tambaya ne, amma kai kuma inda bai kai ka ba ka gan kai kuma na nan inda ka sa ke nawo, amma still in aka ce maka kaman kai wato mu doke shi jikan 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 wani sarki zamani kaza kaza ne, amma ba sasarin shi ba, amma an ya ka kokarta ka kai wani wuri ka sai ne ya karya ta maganan nan.
Ya haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, maganar ka gaskiya, kana ji na? To ya muna bayani sharifin din ta ina, ta Morocco ne ko ta Algeria ne ko ta na, muna so mu ji ta ina asalin shi ya fito.
To, mun gode maka dan uwa da ka kira da wannan tambayar kan nan. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.cablefm.com. Ku log on, ku access resources nan, kuma ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai nambobin da ake ɗauka kuma kira in akwai tambaya ne kuma a yi. A Sheikh Sharifi wato Sadiq, a mana bayani.
Na'am, to alhamdulillah, na farko tukunna mu ba ma daga cikin masu ta wato tsarkake kai. Wannan ba ni ya kamata ya tambaya ba, zai iya zuwa ya tambayi waɗanda suka san mu, dan inda in ya kira ni private in san, saboda wannan program ana yin shi ne saboda jama'a su amfana, ba dan ni in zo in bayyana waye ni ba. Idan misali ya zai nemi namba na, tunda a Lagos yake, ya nemi namba na, zan bashi sarsala ta, ga ita ma a hannuna, zan iya karanto mai tun daga kaina kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ba mun zo ba ne tallan kaina, an zo ne a yi wa mutane amfani a wannan. Sannan kuma ya je Sharif Abdulmajid a Agege, a ko ina, duk inda wannan yake, zai tambaya zai samu salsalar su. Ba mun zo nan ba ni ake yin magana a kaina ba. To amma saboda an zo ne da tambaya yayi wanda yake za ta amfanar da jama'a, to sai a masa wannan bayanin. Akramakallah, kan mu ɓata lokaci akan wannan, mu ci gaban da masu neman tambaya wanda za ta amfani jama'a.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Kuna sauraron mun Kibla FM. Tambayan da yin nan a dan wannan tambaya ne da yake Shaiki Beti wai inda kana so ni ya baka, amma dai ba shi bai da general benefit to listeners, in ji Shaiki faɗi wannan maganar nan. Tambayan nan na taba yi, kuma wannan tambaya ni na misali na ce in mutum zaka kiraya kakanninka da kakan ɗaya, biyu, uku, huɗu ka maki. Duk wanda kake sauraron mu yanzu nan, in ka je ka tambayi mahaifinka yanzu ga ya sunan baban shi, ya faɗi maka. Ya sunan baban baban shi, ya faɗi maka. Baban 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 ya yake, ya ce bai sani ba. Amma dole wani ya haife shi, akwai continuation nan. Wasu sun gane, wasu ba su ganewa. Amma wanda ba su gane ba sai su ce suna cikin maybe tribe ga tribe suke ga asalin da tribe ya fito, ya fara kan wani ba sani ba, amma bai fi da su cikin wannan tribe nan, sun fito wurin nan. Sai sa haka a irin dai in dai aka ce ba kai ka gwada duka ba, ka disqualify. Wannan kuma akwai wani argument wurin nan.
Amma in dai kai ka gwada kuma duka ya ba da more credibility to wannan claim na. Amma Sheikh wai yana da su, ba wai ba ne yana da su, amma in ya shi ya zo yana fada shi kamar zai daga kanshi ko yana so ya gwada wannan, a'a, ka tambaye wanda ke kusa da su ko privately shi ya kuro maka duka. Ba ka ce kana Lagos ba, wai ya maka wannan wangan bayani. Za mu ci gaba yanzu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya yi zama kuma ya wuce, akwai wasu da suke cewa kaman wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba. To suka ce bai mutu nan ba, wani menene me suke son a fahimce cikin wannan kalimar nan? Sai ce wai bai mutu ba, kuma duk duniya an san inda aka bisa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Madina, amma sai su ce wai bai mutu ba, wai sam in ka ce ma'aiki ya rasu wasu ransu na fatawa. To wai akwai wani ma'ana cikin maganar nan. To shine nake so mu yi ma a Sharifu Siddiq ma tambaya, yi muna bayani in irin wannan kalmomin nan ya maganan yake. Shi manzo Allah nan wanda suke ji kamar bai mutu ba, me ake so a fahimtar da mu? Bismillah, Sheikh.
Na wato yawanci ka san wato akwai wani abubuwa da musamman ɓangaren sufaye suke da alaka da shi na ladabi ga sha'anin, musamman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ga ladabi ga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su bayin Allah suna kallon annabi, ko kuma irin wayannan masu wayannan maganganun suna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yanayi wanda yake abun koyi. Duk abubuwan da ya bar mana gashi nan a bayyane. To su sai su dinga kasan language ne abun, ai su ma sun riga sun imani cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa ga Allah, saboda Alkur'ani ya tabbatar mana ga haka, kuma shi kanshi an hadisan manzon Allah sun tabbatar mana ga haka. Lokacin da zai yi wafati an zo an kawo mai zaɓi, ya ce ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. To amma waɗanda zaka ji suna cewa a musamman idan malamai ne, to wannan suna nufin cewa duk wani abubuwan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan kamar yadda yake a raye, haka yake, haka yake, haka yake, kamar yadda yake a raye mu har yanzu aya komai nashi yana nan. Kamar yana nan. Saboda haka mu babu bambanci da annabi ya koma zuwa ga Allah da kuma bai koma zuwa ga Allah ba, duk ɗaya ne. Wannan shine abin da suke nufi da cewa wato bai mutu ba, ba wai dan suna inkarin abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara da kuma shi ma abin da annabi ya tabbata ba. Amma mu a wajenmu annabi sallallahu alaihi wasallam duk albarkan shi na nan, komai matsayin shi na nan, duk abubuwan da ya koyar da mu na biyayya gare shi da komai yana nan kamar yadda yake a raye, kuma haka yake a cikin wato kamar yadda yanzu kuma ya koma zuwa ga Allah. Zan ba da wani misali guda ɗaya wanda watakila zai relating da wannan. Misali, kaga kamar yanzu mu da za mu dinga tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wayansu su ce maka ba za a yi tawassuli da shi ba saboda ya koma zuwa ga Allah. To kaga a nan a ka'ida ta ilimi da tsantsan wato tauhidi na Allah, wanda ya ce maka za a yi tawassuli da annabi lokacin da annabi yake raye, amma ba za a yi tawassuli da annabi ba lokacin da baya raye, wannan shi ya fi shiga haɗari. Saboda da lokacin da annabi yake raye ƙarfin shi na Allah ne, a yanzu kuma da baya raye ƙarfin shi na Allah ne. Saboda haka mai yin tasiri haƙiƙa Allah Ubangiji ne. Saboda haka wannan martaba ta annabi ita muke tawassali da ita, da a lokacin da annabi yake raye Allah ne zai mana saboda annabin, haka kuma Allah ne zai mana a lokacin da za mu roƙa saboda annabin, Allah ne zai yi mana. Wannan shine bambancin da za ga cewa sai a mutum a itikadin shi ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, saboda a bambancin a duk abin da zai lokacin da annabi yake nan zai yi ma kamar hakan. Wallahu a'lam.
Mun gode da wannan bayani nan. A kuma lokacin mu ya kusa, Sheikh ya mun ba shi short notice ne ya zo ya ba mu kuma lokacin ga a time da muke so mu appreciate da kyau. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku subscribe YouTube channel na Kibla FM kuma ku danna notification ga wannan wuri na Sheikh. In ya zo wurin ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato wasu sai su ce suna ganin shi wa shi kiri-kiri, ya shi ne yana siye yanda yake haka san suna ganin shi ba.
Wai wani mafarki ba. Sha samu wasu kuma sai su ce wai no, it's impossible, bai yiwa inda yake kwance nan, shi dai Allah ya nuna maka wani abu cikin bacci da yake zai ce ga ma'aiki. Wasu maluma kuma suka ce wai in ka ga wani cikin bacci ka ce wai ka ga ma'aiki, wai ba ka ga ma'aiki ba tukuna, she dai an tabbatar wasu sifofin ya yi kama da wani wannan ma'aiki. She muka tambaya, shin wa ya san siffan shi zamanin mun ga? Wa ya taba ganin shi?
Sallallahu alaihi
Shi yasa in naka ce muna sai dai an samu an ka zo ka zo na gaban wani malami ya maka tambayoyi, sannan in tambayoyin ya match, shi ya ce maka kamar shi ne. To shi malamin da zaka tambaye shi kuma bai taba ganin ma'aikin ba. Sai na ga kamar no, wangan ga gaskiya ni ne, ni personally in dai na ga ma'aiki na yadda kamar na gansa cikin bacci. Bai yiwuwan zo na gaba wani malami kuma ni in koro maka kaka ga min shi ne ko ba shi ba ne. Ni da gaskiya personally. Amma tambaya ne, shin yana yiwuwa a ga ma'aiki kiri-kiri ga shi nan da jikin shi, gangan jiki na nan live? In dai yana yiwuwa ne, ka taba samu wannan experience na kuma in bai yiwuwa kuma ne, me yasa? Ai muna bayani, Sheikh.
Na'am, wato farko kaman ɓangaren mafarki, shi ɓangaren mafarki yana da tafsirai da yawa da yawa. Amma abin da zan ce, siffar annabi kamar yadda ka faɗa za a iya sani saboda akwai siffar annabi a hadisan manzon Allah. Malaman hadisi sun kawo mana siffar annabi sallallahu alaihi wasallam, sun rawaito mana, babu abin da suka bari na siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo mana siffar annabi a cikin Abarqun Bada nahwal marabi yalma'u fa habni imra'an iz yalma'u albarqu yadma'u, ya kawo gaba ɗaya kawo siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake a cikin wato littattafan hadisi. To duk wanda ya san waɗannan siffofin nashi, to in ya gani zai iya ganewa in dai yana surantuwa a cikin kwakwalwar shi. To amma maganar mafarki, shi wannan idan kai mafarki aka ce a mafarkin aka ce maka annabi ka gani, to yayi depending ga irin da ganin da kai, to wannan shine zai baka fassaran wato irin mafarkin da kai. Wannan janibin mafarki kenan. Kuma mafarki da annabi gaskiya ne, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za a yi. To inda saɓani yake shine, shin za a ga annabi ƙarara haka ƙarara? To a nan wato inda ake samun matsala shine, ni a aƙidata na yadda za a ga annabi ta hanyar karama. Saboda in aka ce misali karama, abu ne wanda yake khariq lil ada, wato abu ne wanda yake ba hankali baya judge din shi. Duk abin da aka ce maka karama ko mu'jiza, abu ne wanda yake hankali ba zai ɗauka ba. Misali ƙarfin, misali idan aka ce yanzu mutum ya rasu, ba za a iya ganin shi ba, kaga ai ka'ida ce aka ajiye, amma ƙarfin Allah ya tsaya akan haka ne? Ƙarfin Allah bai tsaya akan haka ba. In Allah ya ga dama sai ya bari in ga wanda ya mutu, kamar yadda ya tabbata a cikin Alkur'ani, wanda suka mutu an tayar da su an gansu, daga baya suka zo suka koma suka mutu, kamar Ashabul Kahfi. To wannan ta hanyar karama, in Allah ya ga dama sai Allah ya nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ka gan shi ƙarara. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, kowa da inda matsayin shi yake. To amma akan maganan hujjoji, saboda ba shine topic din da muka yi ba, da zan yi magana akan hadisan dalla dalla dalla. To amma wannan in short abin da zan ce ma cewa za a iya ganin annabi, za a iya ganin shi ta hanyar karama, Allah ya girmama wani, wannan ba abu ne wanda ya fi ƙarfin Allah. Wannan kenan. To amma abin da zan gargaɗi jama'a shine yin ƙarya, a dinga yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yana da haɗari. Saboda da yawa a cikin zamanin za a ga wani ya ce ya yi mafarkin manzon Allah ko ya ga annabi kaza, ya ga annabi. Wannan duk abu ne wanda yake da'awa ce wanda yake ba ta da ma'ana. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya hana mu yin da'awa. Ya ce duk wanda yake yin da'awa wanda yake za ta kai mutum zuwa ga mutuwa ba imani, musamman kuma a ce mutum yana ƙarya da annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma mutum ya ce ya yi mafarki ga annabi, mai annabi ya bashi, shi ma duk wannan ana dudduba shi, duk da wannan zama ne ya kamata a ce an mai zama na musamman. Wannan shine a taƙaice, malam.
Ma'am, ai za sai ka taba samu wannan experience nan kamar in a physical form ka ga ma'aiki?
Wannan tsakanina ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma so ya zama wata da'awa ko wannan. Wannan tsakanina ne da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya Allah ya sa mu ga annabi.
Abin da yasa na tambaya Na abin da yasa na tambaya nan, ya ka gani wasu wadanan yanzu nan sun yadda Da sharif kamar kai sharifi ne, sun yadda. Sa'annan kuma in ka samu wannan experience ne, ya wanke musu su kuma wasu shakkun da suke da shi, ka gane ko, ta wasu gefen da suka jiji. Shi yasa ne wannan tambayar da ni da kaina kuma da ya kara bani wani ƙarfi cikin fahimtar wannan shani, shi yasa na tambaya sai.
Na gaya maka wani abu, abin da yasa mu ba ma so mu dinga allaka wani abu da abin da yake kowa zai iya haɗuwa da shi. Na gaya maka abin da yake zamar da mutum sharifi shine ingancin salsalar mutum zuwa ga annabi. Babu wani abu kuma, sawa'un ko ka ga annabi karara ko baka gan shi ba, in dai salsalar ka ta inganta zuwa ga annabi, wannan shi yake ba da shariftaka. Mutum ko ba sharifi ba ne, idan Allah ya ga dama zai iya karrama shi da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa ce da Allah zai iya wa mutum, zai iya wa kowa da shi. To amma irin waɗannan abubuwan abu ne wanda yake wato tsakanin mutum da Allah ne, ba abu ne da zai za a dinga yaɗa shi. Wanda za a ga yana yaɗa shi, abubuwa ne da misali za a ga ana yi saboda in dai ba wai izini ba ne ya zo ko kuma wani dalili misali ya sa wanda ya zama dole zai sa in faɗa in ce ga tsakanina da annabi, ko kuma na taɓa ganin annabi ƙarara wannan, to wannan shine. Amma kai abin da zai baka yaƙini cewa wane sharifi ne shine ka tabbatar da cewa salsalar shi ta inganta zuwa ga annabi, ba forgery bace wannan salsalar, sannan ba ƙarya bace, ta tabbata zuwa ga annabi. Wannan sai baka ingancin cewa wannan sharifi ne, kuma wajibi ne ka girmama shi, wajibi ne ka so shi. Amma sauran wasu abubuwa za a yi ishtiraki a ciki. Misali, bari in ƙara ma da misali. Na'am.
Bismillah Sheikh, karkare.
Misan baka wani misali ne kawai don in waddaha maka. Lokacin da dan annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ibrahim ya rasu, ai kaga an samu shigewar rana da wata da suka shige. Sai sahabbai suka zo suna cewa rana da wata sun samu kusufi saboda dan annabi ya rasu. Sai annabi ya ce, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi la yakhsifani li mauti ahadin. Rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda
Saboda a gyara sayuwa a karke da
Dan annabi ba zai dan annabi in ya rasu ai yana da matsayin da dan shi dan wata da rana za su kisfe, ai yana da wannan matsayin. To amma me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yin inkari? Saboda wannan sunna ce ta Allah a ban kasa, zai iya faruwa a koyaushe. Idan misali a ce wani babban kafiri ya mutu, sai wannan rana da watan sai ya dace sun kisfe, me bambancin shi da dan annabi? To kaga ba a kawo miƙiyasi da abin da yake zai iya faruwa da kowa. Ana yin abin da yake shine guda ɗaya wanda yake yasa na ce maka wai cewa a ce sharifi wuta ta bata taɓa shi, wannan ba miƙiyasi ba ne, saboda makera suna cin wuta, suna cin maganin wuta. Kenan da kaje kaga makeri ko kuma mutum ya ci wani magani da wuta ba za ta taɓa shi ba, sai ka ce sharifi ne. A'a, wannan ba shi ba ne miƙiyasi. Miƙiyasi guda ɗaya shine ingancin salsalan mutum zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Ga wasu wato da ya rubuta sunan shi, put up the comment. Okay. Good. Wai wato Cantona Starboy ya ce wai very intelligent. Wai bayanin wato a Sheikh Sharifi Siddiq wai very very intelligent ne inda wannan. Sannan kuma ga wani kuma nan ya rubuta ya ce wai wato masha Allah Sharif, suna kaunanka, in ji Malam Sani Zubairu, wai suna kaunanka forever.
Ni ma ina kaunan su.
Good. Ga wani kuma ya ce wai wato wai me yasa wasu yake ba su mamaki, amma abin nan common sense ne o. Wai common sense ne, why people are worried even your wai ko wai kai kuma zai yi possible da ka zamo grandson ne, amma me yasa yake ba wasu mamakin ji wani wasu rashi a gas gausu wato Fauzi ya rubuta wannan abin. Wani kuma ya rubuta nan kuma, shi kuma sunan shi wato Aminu Gagare, ya ce wai yana kaunan Sidiki, wato a Sheikh Sidiki, yana kaunanka, Sharifu Sidiki yana kaunanka. Muka zo kaza kuma ga wato Aminu, shi kuma ya ce wai ya gode ƙwarai, ya gode, ina godiya. Sa'an nan kuma ta kasa nan ga kuma Wato
Comment ake karanta.
Wani kuma nan ganga switch with salam, I want to find where Ustaz Sharif is coming from. Wai Hajj Habib ya ce wai daga ina Sharifi yake, daga ina Sharifi yana Nigeria. Ina ce mazaunin Abuja, Nigeria ne, amma kuma ya fito Lagos Agege, wato nan wurin na yake kuma yana inda ake zance ma'aiki koko zama ma'aiki duka Yana tafiya kuma yana zuwa wurin na yi da shi.
Agege, Sallallahu alaihi wasallam.
Muka zo kasa kuma nan ga wato Mubarak Imam, shi kuma ya ce wai salam, wai masha Allah, masha Allah, in ji ya Mubarak Imam. Kasa kuma nan wani kuma ya ce wai masha Allah, Malam Fuad Muhammad Adam shi rubuta wannan. Wani kuma ta rubuta ta ce wai sunanta Amina Pretty Girl, ta ce wai abin nan na gane magananta, wai duba jama'a, kar ya ba mutum mamaki kamar ka zo ka bulla wani wuri amma asalin ka ya fito wani wuri. Shi ta ba da misali ta ce wai a yau an wato akwai wata matan da kiranta Kamala Harris. Wannan Kamala ita ne wato vice president elect cikin ƙasar nan. Sai ta ce jama'a ku duba, in manta a jininta ya fito India, babanta jinin shi ya fito Jamaica, amma ba Amerikiya ne, kuma ita ne vice president da aka wai wannan duka yana gwada maka saboda ka bulla wani wuri bai gwada kaman jinin ka bai fito wani wuri ba. Ita kuma ta yi wannan bayani na, in ji wannan bawan Allah. Sa'annan kuma a kasa nan kuma ga wato wai kun yi wai yana gama mutane su yi haƙuri, in ji wani kuma. Sannan kuma nan ya ce masha Allah, in ji Muhammad wato Asma Vidal, ya ce wai masha Allah, I'm enjoying the program, wai yana murna da farin ciki da wannan shiri da kuma bayanin da Sheikh ya yi. An ka zo kasa kuma nan kuma wato She Abdallah Musa bin Musa ya ce wai he's doing good in explanation, wai Sheikh ya ƙoƙari cikin bayani. Ga shi nan kuma ya sunan shi Amin Dilwande, shi kuma ya ce wai a gaya ma Sheikh ya yi musu addu'a albarkacin Rasulullah, wai ya musu addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ga kuma wato wani kuma Yakubu Alhassan Amir ya ce a gaya ma Sheikh yana kaunan shi, wai a gaya ma Sheikh yana kaunan shi.
Ina kaunan Shi.
A wannan kuma wani kuma ya ce wai wato wai shi kuma Prince Imrana Gaya ya ce wai masha Allah, yana cikin farin ciki. Humu Bawa ita kuma ta ce wai masha Allah, ita kuma masha Allah, tana cikin farin ciki. Ina wannan Sharifi ya fito? Kamar da na gaba Nigeria, insha Allah. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Daga Spain, to muna gaida kai, muna maka fata alkhairi, kana tare da mu live on Qibla FM, tare da mu kuma a Sheikh Sharifi Siddiq yana sauraron ka, mutan duniya kuma ana sauraron ka. Na'am.
To, ina ba da nima nawa gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga shehi babban sharifi, masoyin Allah, masoyin annabi, masoyin dukkan bayan Allah na gari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin.
Kuma ina kara mikar da saƙon gaisuwa ta zuwa gare ka Sheikh Fuad, hassatan ga wannan zaɓe da Allah ya zabi muna wanda yake zai shugabanci duniya gaba ɗaya.
Amin.
Amin.
Allah ya sa ya zama ma duniya alkhairi.
Amin, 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 amin. Mun gode ƙwarai Shehu daga Spain.
To godiya nake yi kuma ina mikar da gaisuwa ƙwarai ƙwarai zuwa ga Shehi Sharifi, kuma ina roƙon addu'a zuwa gare shi ya kare muna addu'a alobanga da muke ciki a duniya baki ɗaya, albarkacin su Allah ya yaye muna wannan aloba.
Amin.
Allah ya saukan muna da rahman shi albarkacin su.
Amin. Amin.
Wannan roko muke yi. To dalilin kiran kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai. Mun gode ba wanda da ya kira daga Spain kuma ya zo ya yi a wannan maganan shi na fatan alkhairi. An ji Ahmed Rabi wai assalamu alaikum. I really enjoyed the teachings of Sheikh. May Allah bless him. In ji Ahmed Rabi ya ce wai ya yi murna ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin,
Ga kuma nan Maulana wato Isa Ibn Idris shi kuma ya ce wai may Allah increase us in the love of The Holy Prophet, Allah ya kara musu so ma'aiki Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ga kuma wato nan ga kuma wai "Please, I need prayers," in ji Nuruddin Abdullah. Nuruddin Abdullah ya ce wai yana bukatan addu'a. Ga kuma Faila Bawa ya ce mun gode, wai sun gode. Shi kuma ya rubuta wai sun gode. Shi kuma ya ce wasu na godiya ƙwarai. Humu Bawa ita kuma ta rubuta da ce masha Allah, masha Allah. Ma wani kuma nan, ajiya wato Jamila, ajiya Jamila ta rubuto wani message yanzu ga wasu nan ta ajiya Jamila Abdul Basit, wai tana saurara cikin ƙasar mu USA daga Los Angeles. Wai Sheikh kai ma wato ita da mai gidanta addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya, wai ka musu addu'a, in ji wannan bayan da.
Insha Allah.
Ga wani couple of comments kuma before Sheikh ya zo wrap muna up. Wani kuma Abubakar Yakubu Sisai ya ce wai "I'm listening from Toronto, Canada. I really love the program." Wai ya ji daɗi ƙwarai. May Allah grant us peace and all the good things we desire. Albarkan Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga wani kuma ya rubuta, wato ji Cantona Starboy Karim ya ce wai "Mr. Fuad, please, we need him more and more for his preaching is excellent." Wai sun ji daɗi, suna farin ciki, amma gaskiya suna kaunan Kibla FM.
Allah sarki.
A roke Sheikh ya sake dawowa ya kara musu bayani da kyau, sun yi farin ciki ƙwarai da bayanatin da yi. Ga commentin suna da yawa, in za mu karanta duka mun ji mun yi dare.
Sarki.
Kuma mutane da dama sun wai a musu addu'a, wa musu addu'a, ga su ajiyoyin alazan, ga sunan suna rubutowa suna wannan abin duka collectively. Sheikh, ina son ka doki minti 5 ta ƙarshe, ya so kai muna magana ta ƙarshe, sannan ka tuna da wannan bayan Allah kuma cikin addu'an nan kai musu addu'a. Bismillah, Sheikh.
To, na farko dai ku Qibla FM, Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku, Allah kuma ya ba ku lada, Allah Ubangiji ya duk abin da zai kawo muku tashin hankali, Allah Ubangiji ya kare ku, kai da kake gabatarwa Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin. Amin.
Wannan aiki ne da kuke yi na yada musulunci a gari da duniya gabaki ɗaya, Allah ya taimake ku gabaki ɗaya.
Amin.
Allah duk waɗanda suke taimako a ƙarƙashin wannan Kibla FM ɗin, Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya kare su daga dukkan wani sharri.
Amin. Amin.
Sauran jama'a da suka saurare mu kuma, Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da muka ji, inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A waɗanda suka roƙi kuma mu yi addu'a suke tawassuli da jinin da yake jikinmu, to muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya biya musu buƙata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana da buƙatar shi da ya faɗa, da wanda ta ce ita da mijinta, da wanda suka ce Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu da wannan annoban, duka kowa Allah ya san niyyar shi, Ubangiji Allah ya biya wa kowa buƙata. Allah Ubangiji ya biya wa kowa buƙata, Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri. Iyayenmu da suka rasu, Ubangiji Allah ya ji kansu. A waɗanda ba su da lafiya kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, kowa a gidajen shi, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ƙasashen mu kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yi mana kuncin da muke ciki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina keɓance babban wato malaminmu, masoyinmu, Professor Ibrahim Makari. Allah Ubangiji ya ƙara kare mana shi.
Amin.
Allah Ubangiji ya kare mana shi, Allah ya kare mana shi, Allah Ubangiji ya biya masa bukatunsa, Allah Ubangiji ya kare shi duk abin da inda yake, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban shehin namu kuma Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bashi tsawon rai mai albarka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukka da muka ji wannan program din, Ubangiji Allah ya amfane mu da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nur zat wa sirri sari fi sa'ir al asma'i wa sifat. Dan uwa shi Sani Zubair wanda ya sanadiyar muka haɗa wannan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Masoyina ne ƙwarai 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 da gaske, masoyina ne ƙwarai, mun daɗe sama da shekara 20 muna tare.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara masa soyayyar Annabi, Allah ya ƙara masa soyayyar bayin Allah, kuma Allah ya tabbatar da shi akan abin da yake, Allah ya yalwata masa A cikin lamarin shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikis salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ƙwarai, bawan Allah da ya zo ya cika muna alkawali, ya yi bayani kuma ya amsa kuma tambayoyi. Mutane ya kamata su understand abin da yake kai ka ce ba haka ba ne, to ba kan da za yi ka yarda da maganan nan. Amma fadinka kuma ba haka nan ba ne, ba kan da za yi ya karyatar da maganan nan. Babu. Wanda shi ya faɗi, shi ya ce shi jini ne ma na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, jika ne na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ina naka ciki in baka da ni da zama nan ga ina da tambayoyi da dama game da wannan maganan ga, amma wasu tambayoyi na da yawan bai zuwa koyi na, domin in da yi wannan tambayar ni za ya kamata in kawo dalilin abin da ya sa ya kamata ma in challenge wani magana. To ban da wannan abin nan, ban da shi. Shi yasa na wanda muka yi tambaya aka gaya muna she mu ji. Amma wanda kaka ce kai kana da shi, to kai za ka yi maganan nan, kai za ka yi wannan maganan nan. Amma baka da wannan abin, sai mutum ya yi bayani, sai ka zo kana karyata shi, ka ce wai karya ne. Wannan maganan nan kawai ba ilimi ba ne. Cewa karya ne kawai ba ilimi ba ne. It's impossible. Shin abin da ya sa yanzu in dai aka ce wai mutum ka faɗi 100%, then we don't know, baka sani ba. Amma karya ne, ba karya ba ne, baka da tabbas, baka da hujja. Ya yi bayani, ya yi bayani, ya ce shi jini ne na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai haka kuma ne, ya kamata ka show respect, ka show respect. Akwai wayanda yake su ba ma ba su kusa da claim wannan abin da ma ana respecting su. In shi ya faɗi ma wannan, ya kamata ka show mishi respect. In ba ka yarda da shi ba kuma, it's alright, kai ba ka yarda ba, amma wayanda suka yarda da shi su kuma suna respecting shi. Shi yasa ba kai naka contribution ne renin shi da ka zo ka yi ba, ko wani rubutun da yake na kaskanci da ka yi ba, wannan nan bai dace ba, wannan nan bai dace ba. Ka nemi wani abu very important kai da wato lokacin ka yafi alkhairi. Muna appreciate wannan bawan Allah da ya zo ya yi bayani, ya kuma explain muna things, ya answer kuma question. Qibla FM muna appreciate wannan. Website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on wurin ku access resources mu. Sa'annan kuma YouTube channel na Qibla FM, ku subscribe wannan wurin nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan wurin. In kuka subscribe, kun samu all those wonderful updates game da shirye-shiryen da. Amma bayan ka danna subscribe kuma ka danna kuma notification na ka check boxes na ko su boxes ɗaya, biyu, uku na ka check duka. To in ka check duka, ka samu alert nan ko ina kake duk duniya an aka pushe mu. Number one stop mu shine official website na Qibla FM, www.qiblafm.com. Until our next presentation, na madukan ku sallama na musulunci, na ce muku peace.